Ba baƙo ba ne a Bichi ba. Yanda wanda zai kira kansa ɗan Bichi, ni ne zan kira kaina. Kakana Sarkin Kano Bayero ya zauna a nan ya yi hakimta. Mahaifina Sarkin Kano Sanusi na farko ya zauna a Bichi har ritaya kuma ya yi, yayuna da yawa sama da mutum 10 an haife su a nan. Yayana wanda ke Wamban Kano Abubakar ya zauna a nan Bichi ya yi hakimta, kuma an ga irin abubuwa da yawa mutanen Bichi. Duk wanda ya gama makarantar boko yana ƙoƙarin ya ga cewar ya sama masa fili, ya sama masa, da akwai abin da ake cewa irin loan na mota, bashi na mota, da kuma ya ƙoƙarin ya nema masa aiki wanda zai yi. Akwai baffa na wanda ya zauna bai jima da rasuwa ba, Allah ya gafarta masa, Barden Kano. Saboda haka in ana magana baƙunta, ni ba baƙo ba ne. Ni ma ɗan Bichi ne. Yadda kowa zai taƙama ɗan Bichi ne, ni ma ɗan Bichi ne. Na zo ne don saboda ba don wani abu, na zo ne don saboda mu ba wa kanmu shawara. Mu riƙi junanmu gaba ɗaya. Mu san cewa duk ɗaya muke. Akwai shawarwari da dama wanda ya kamata mu ba ku, wanda ya kamata ku yi nazari a kai. Ni ma idan da wani abu da kuke gani ku gaya mana wanda yake za mu iya taimaka muku. Wani taimakon ba ni ne zan yi shi ba, wani taimakon hukuma ce za ta yi shi. Amma za mu shige muku gaba da yardar Allah.
Godiya suke, Allah taimake. Godiya suke.
Akwai harka ta ilimi wacce kowa ya san harkar nan ta ilimi. Kuma dukkaninku kuna son a ce yau naku shine babba, ko a ce yau naku shine shugaban ƙasa, ko shine gwamna, ko shine ɗan majalisa, ko shine chairman, ko dai wani babban muƙami. Amma duk wannan ba zai faru ba sai da ilimi. Idan babu ilimi, abun nan fa ba zai taɓa faruwa ba.
Gaskiya ne wannan.
Dolen dolen ku ne ku ba wa 'ya'yanku ilimi. Dole ku taimaka musu. Wannan ya zama wajibi a kanku. Saboda dukkaninmu da muka tashi a nan, iyayenmu sun ba mu tarbiyya, sun ba mu ilimi yawanci. Ba dalilin da zai sa mu kuma mu hana namu sun zauna. Saboda haka dole ne mu tsaya mu ga inda za mu taimaka wa iyayenmu, ai abin nan, 'ya'yanmu da matanmu, har tsoro da sauransu. Duk ya kamata a taimaka. Ina son ku yi kamar kwamiti idan ba ku da shi, wanda na san tunda babban gari ne dole ku samu irin kwamitoci wanda za ku taimaka kanku da kanku. Ba za ku ce za ku jira wai sai gwamnati ta zo ba ko wani ya zo ya taimaka muku ba. Ku tsaya da ƙafafuwanku. Yau ta zama yau, dole mutum ya tsaya da ƙafarsa. Idan ba ku yi wannan ba, babu wanda zai zo muku. Kuma sai kun fara sannan mutane za su gani su zo su taimaka muku. Gwamnati ma za ta zo ta taimaka muku, amma sai kuma kun fara da kanku. Idan kuka yi irin wannan kwamiti da ake faɗa, wanda yake za ku iya ɗan tattara wani abu wanda za ku taimaka malaman makaranta ne waɗanda ba a biya ko kuma abin nan, ku taimaka kuna ɗan ba su ɗan wani abu a cikin wannan abin da za ku tara. Idan ba ku manta ba ko ɗan sun sani, ana cewa da akwai kuɗi irin na Laraba ɗin nan da ake.
Wannan gaskiya ne.
To me yasa ba za a ringa irin wannan ba? Ai ba haram ba ne ba kuma wani abu ba ne. Taimaka maka aka yi, an taimaka a ɗanka. Kai kuma ɗan abin da za ka bayar ba wani abu ba ne. Naira 50, naira 100 ta isa. Ko da ɗanka ko babu ɗanka, duk 'ya'yanku ne. Saboda haka kuka yi wannan, kun taimaka kanku. So a shawarce ina ganin idan kuka yi irin wannan, kuka ɗauko waɗansu daga cikinku suka zo suka ringa koya yaran tare da waɗanda gwamnati ta kawo, ina ganin zai taimaka ƙwarai da gaske. Ɗan abin da za ku ba su kaɗan ne har lokacin da Allah zai sa a zo ɗaukar aiki a haɗa da su. Idan an yi irin wannan ba zai ba. Ina ba ku shawara akan wannan, ya kamata lallai lallai ku tsaya da ƙafafuwanku, kuma a saka yara a makaranta waɗanda ba sa cikin makaranta.
Kuma a ringa bibiya ana ganin me suke. Idan ba a bibiya ba za a san me suke yi. Amma in ana bibiya ta wannan ne za a san tarbiyyar su, a san komai nasu. Saboda haka ina kiran ku da lalle lalle harkar ilimin nan a ɗauke ta da muhimmanci. Ta lafiya ita ma kowa ya san harkar lafiya, idan ba ka da lafiya ba fa abin da za ka yi. Ko kuma ka haifi ɗa ba shi da lafiya an barka da gardi. To tun da wuri ake irin inda ake da akwai malaman asibiti da sauransu, a ringa ɗaukar shawararsu. Duk abin da suka gaya muku ba za su cutar da ku ba. A ringa ɗaukar shawararsu. Kuma a cikin kuma idan da waɗanda suke ko sun yi harka ta makaranta ta asibiti ko wani abu, su shigo su taimaka wa, su shigo a taimaka duk gaba ɗaya. Ba illa ba ce don an yi wannan. Akwai harkar polio da ake yi wanda duk na san kanku a waye yake, da harka ta irin sauran cututtuka da suke shigowa garin nan daga gani duk kanku a waye. Duk ba sai an gaya muku irin wannan abun ba, da kanku ma ya kamata ku da yadda na ga garin. Akwai harka ta tsaro, kowa ya san abu ya taɓarɓare a ƙasar nan. Harkar tsaro ta taɓarɓare ƙwarai da gaske. Ya kamata ku tsaya da ƙafafuwanku. Kar ku ce a'a ɗan sanda guda ɗaya ko biyu su za su zo su tare muku. Ku fa za ku tare garinku da kanku. Duk fa abin nan da kanku fa ya kamata ku. Ba wanda zai muku. Lafiyar ku da komai ku za ku yi wa kanku. Kuma ta yaya? Sai kun haɗa kanku. Idan ba ku haɗa kanku ba, duk abin nan da kuke gani ba zai yi ba. Masu unguwanni ya kamata lalle lalle ku yi irin ko vigilant group ko wani group ne wanda zai tsaya ya ringa dudduba ya ringa ganin me yake faruwa a unguwa. Amma kar ka ce wa unguwarka kawai ka tsaya a kai. Akwai sauran unguwanni, akwai maƙotanka. Abin da ya shafi maƙocinka ya shafe ka. Saboda haka idan ka bari abu ya shafi maƙocinka, kai ya shafa. Ya kamata lalle lalle a ringa taimaka juna wajen wannan. Kuma idan an ga wata baƙuwar fuska ko an ga wani abu, mai unguwa a gaya masa, shi kuma ya gaya wa, shi kuma ya gaya mana. Mu kuma mu ga yadda in Allah ya taimaka yadda za mu taimaka. Amma wannan ɗin fa sai kun taimaka kanku. Shaye-shaye ya shigo. Ba kawai wai samari ne suke shaye-shayen nan ba. In ka duba za ka ga cewar har matan aure cikin gida suna shaye-shaye, kuma ba sa yi, ana ba su kuɗin shaye-shayen suna ajiyewa. Ko kuma a ce a'a gashi a banki kaza. Don aka tashi fa da ke fa za a haɗa kama. Kana zaune za a kama matarka. Kuma ko ba don haka ba, a ce ana shaye-shayen shi ne fa mutum yake zama ɗan daba, ake ta'addanci da sauransu. Ba za ka so yau a ce ɗanka ne ke irin wannan. Kuma kai ma da kake, in ma ɗan wani ne, ba za ka so a ce ɗan wani ne ba, don in ɗan wani yana yi, to zai shafi naka fa. Saboda haka dole ku tsaya da kanku, dole ku duba waɗannan abubuwa. Shaye-shayen nan ba amfani ne da shi ba, kuma ba zai muku komai ba banda ya cutar da ku. To ina ba ku shawara lalle lalle ku zauna ku haɗa kanku, a taimaka wa juna, a ga ta inda za a ɓullo waɗannan abubuwa.
Kamar yadda kuka ga Galadiman Kano, hakimin ƙaramar hukumar Bichi ya zo mun ziyara wannan makaranta mai albarka. Rayuwar. Akwai canji ko babu? Akwai ko babu? A ce yau tunda kuke hakimi ya taɓa takowa ya zo nan domin ya kawo muku ziyara? To da haka sai mu mai addu'ar Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah abinda ji yake nema da abinda ya sa a gaba, Ubangiji Allah ya bashi. Iyakacin wannan abu mun san alkhairi ne zuwa wannan gari namu.
Gaskiya ne sha.
Mun san alkhairi ne ya kawo mu, ya kawo shi wannan gari namu. Alkhairi ne kawo shi wannan makaranta tamu. Da haka ban ji kun ba shi tafi ba.
Store and the store record. Abinda ake nufi da store, hannun jari. Store kuma, kun san store kamar a ce ɗaki.
Na ajiye kayayyaki a kasuwa shine store. Idan aka ce stock, hannun jari, refers to the supply of good or product available for sale or distribution. Ana magana ne akan hannun jari, yadda ake yin safarar kayayyaki da yadda kuma ake rarraba su. Hannun jari, kun sani, hannun jari ka sa ha mun haɗa kuɗi da ku da wannan da wannan da wannan, mun sa hannun jari, ka ba da kuɗi, na ba da kuɗi, mun haɗa muna yi domin me? A taimake ka, a taimake ni, a taimaki wancan ko. Kusan duk inda hannun jari yake, ba wai ana yin sa ne da mutum ɗaya ba. Duk waɗanda za su haɗu su kafa hannun jari, ana yin sa ne domin me? Domin wata manufa. Manufar ta suwaye? Ta mu ce mu da muka haɗa hannun jari domin mu ciyar da kanmu gaba ko kuma domin mu samu wata mafita da muke buƙata. Hannun jari, store, gurin da ake ajiye kaya. Kamar idan mutum ya je kamfani ya saro kaya, zai kawo su store ɗinsa ya ajiye. Ko kuma idan ka sai kamar masara nan da ake siya, kusa akwai wanda zai sayi masara da yawa, yana da store da yake ajiye ta, zai je gurin ya tare. Shi ne aka ce is a place where material or good, wuri ne da ake zuba kayayyaki ko particular kayan a kept for future. Kayayyaki kamar me? Wannan littafi yana cikin material, kayayyaki. Ba wai dole in aka ce material aka ce kaya, ba wai kayan sawa ba. Kaya na amfani wanda ake amfani da shi shine material. Ba dole sai kayan sawa ba, kayan abinci zai shigo ciki, littattafai zai shigo ciki, hatta wannan kujeru da kuke a zaune su ma za su shigo ciki. Ba wai dole kayan sawa su ne material ba.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma irin wannan ya kamata a ce ake yi a ko'ina. Dama shi yasa gwamnati ta ce ta shigo da, wato ta kafa state of emergency akan harkar ilimi. To wannan shine abin da ake cewa state of emergency. Kuma mun gani ga shi a cikin wannan ƙauye, mun shigo mun ga abin da aka yi, ba ma cikin Bichi ba ne. Kuma ga malamin abin da yake koyar musu, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya ba da alheri kuma Allah ya sa albarka. Mun gode ƙwarai.
Permanent teacher ba ne ba wallahi.
To ai ka gani, to ai da kyau. Ai shi ne da, to ai da kyau amma yadda ya Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Wallahi sosai ma. Ina ba da gudunmawa sosai.
Muna koyar da count and uncountable. To, English kenan ko? Gafara. English ko? Ɗan abin nan gani.
So bayan da ke muku,